Bayi. Na farko, ni sunana Muhammad Sani Yusuf, wanda yake na tashi a unguwar Lokon Makera aka haife ni, kuma a nan ne karatu zamani kuma ne karatu na addini. Sannan bayan haka na taso, bayan na yi karatun zamani na gama, bayan na gama sakandare, na ci gaba da fafutuka ta yadda zan tafiyar da rayuwata, kamar yadda na taso na ga waɗanda suke gaba da ni suna yi. Daga nan na ci gaba da rayuwata ta neman kuɗi. Na yi kamar yadda ya tambaye ni rayuwata, na yi hanyoyi na neman kuɗi suna da yawa, wanda na fara daga leburanci, irin leburanci da taso na ga ana yi a cikin unguwa na aikin siminti, na kan yi wannan. Sannan bayan haka, duk da cewa a gidanmu akwai wadata, ban duba abin da yake na gidanmu na wadata ba. Kawai ni tunani na ya zan nemi kan na kaina. Asali ma a lokacin da nake ana gaya mahaifina cewa ina yin aiki na ƙarfi, ƙirjina zai buɗe, kuma kamar ni a ce ɗan wane yana aikin ƙarfi, wanda suke ganin cewa hakan ba daidai ba ne. To amma ba ruwana da wannan, kawai neman na kaina nake. Tunda na taso gaskiya ina da zuciya ya zan nema na kaina. Irin ayyukan da na taɓuka, na yi leburanci, na yi haƙar rijiya, na yi haƙan sokawe, na buga bulo, na yi talla daban-daban, na yi aikin kamfani, akalla aikin kamfani guda shida. Na farko na yi wani aikin kamfani na farko a nan Honin, wani kamfani da ake yin riɗi. Na yi aikin kamfani a nan. Bayan wannan na taso na tafi wani kamfani na fata. Daga nan na bari na tafi wani kamfanin da na fata. Daga nan na bari na tafi kamfanin mai wanda ake nika kuri'a. Daga nan na tafi na bari na tafi kamfanin alawa, na je aiki ne aiki a kamfanin alawa. Daga kamfanin alawa, to sakamakon irin yadda na ga ana waɗanda suke kasuwar Galadima haka, akwai masu sayan empty na duro suna zuwa kamfanin da nake aiki na alawa, sukan sai empty duro. Kan muka saba da su, ni ma sai nake sara, sai nake kawowa. To daga nan har na samu kaina na gane cewa ya kamata yanzu in yi kasuwa. Daga nan kamfanin har aka zo aka rufe, sai na dawo kasuwa, na zo na tadda waɗannan mutane wanda suke zuwa su sai wannan emptuka a kamfanin da muke aiki. Sai muka zo muka samu kanmu tare da su. Nakan je tun ina da keke, zan zaga kasuwa, zan zaga kamfani kamfani, ina neman wannan empty duro ɗin daga nan har Challawa, je in nemo ɗaya ne biyu. Har Allah Ubangiji ya mun liɗifi ina iya sayan guda biyar. Har Allah ya mun liɗifi ina iya sayan guda 10, sai na ɗau mota. Har Allah ya mun liɗifi na zo, Allah ya haɗa mu da wani, ashe ma ban san ɗan uwana ba ne a kasuwa. Sai da tafiya ce tafiya sai na gane cewa shi yana da alaƙa da mahaifina. A lokacin ina ta addu'a Allah Ubangiji ya bani jari, jari na 10,000. A lokacin har ya ɗau naira 10,000 ya bani, ya ce in dinga kawowa, idan na kawo daga baya ana cirewa ana lissafi. Bayan na samu kaina a wannan, nakan je in kawo guda 15, 20 har 50, je in raba kuɗi. Daga nan in dawo, zo in kawo. Har Allah Ubangiji ya mulki na samu kaina na fara sai da mai. Akwai wani mutum da na bai shawara ya dinga sai da mai, na bai shawara na so masa galan ɗaya a shagon sai ya fara yi. Har Allah Ubangiji ya ɗaga shi, sai nake sai masa duro ɗaya duro. Tun daga nan sai na fara harkar mai. Da na fara harkar mai sai na samu kaina, na samu jari, na ga na ɗan samu jari. To a wannan lokacin sai na ga cewa to me ya kamata in ya kamata mu koma karatu. Daga wannan lokaci ne ne ta neman admission, ban samu ba. Sakamakon ban samu ba, sai na ci gaba da kasuwanci na har Allah Ubangiji ya kawo lokacin da na samu, na tafi Bayero, na je na yi diploma. Na yi diploma a Bayero, na gama, na dawo na ci gaba da kasuwanci na. Sannan kuma Ci gaba da abin da ya danganci karatuka na addini, wanda yake na yi karatun soro wajen malamai da dama a garin nan, wanda yake akalla za su kai mutum 40, wanda na zauna a gabansa na karatu littafi bango zuwa bango. Kuma daga nan muka ci gaba da aiwatar da kasuwancinmu har Allah Ubangiji ya kai muka mallaki wasu abubuwa na rayuwa, wanda yake gashi akalla akwai waɗanda suke ƙarƙashin mu, akalla sama da mutum 50 wanda suke ƙarƙashina a cikin harkar kasuwa a nan kasuwa da kuma waje, wanda Allah Ubangiji ya taimake ni na kai ga yin kamfani. Duk da dai kamfanin ina ta yin ƙoƙarin ga cewa ya zan yi in na gama na ɗauki ma'aikata. Ina da wannan burin ga cewa na ɗauki ma'aikata. Ba wani abu ne kuma ya daƙile wannan ba, saboda sha'ani na rayuwa, wanda yake na san injina wanda za mu dinga niƙa gyaɗa, sakamakon rashin wuta da kuma duk lokacin da gyaɗar ta zo kullum hawa farashi yana ƙaruwa. Wannan shine ya daƙile ma ba mu ci gaba da wannan aiki na kamfani ba, har Allah Ubangiji ya kawo ne muka ci gaba da aiwatar da kasuwancinmu har yanzu. Akan wannan kasuwanci muke, da kuma ci gaba da muka samu a karan kanmu da su kansu yaranmu wasu wanda sun ci gaba a ƙarƙashin mu. Da haka ina godiya, ina alfahari da wannan, kuma ina gode Allah Ubangiji Madaukakin Sarki da ya mun wannan falala, don falalarsa ce wanda ban taɓa tunanin zan samu kaina a wannan yanayi ba. Wannan shine a taƙaice dan tarihi na, da kuma kamar abin da kuka tambaya, abu ne wanda yake mai tsawo da yawa, ba zai bayu in yi ta bayani ba saboda babu lokaci.
To, a ƙarshe, ciyaman, me shawararka da abokan kasuwa da kuma matasa da suke waje da kuma shugabanni?
To, na farko zan fara da shugabanni. Su shugabanni su ne jagorori, su ne ƙashin bayan al'umma. Duk inda aka ce shugaba yana fifita kansa, yana fifita na ƙasa da shi ne a kansa, ba ya fifita kansa. Suka wuce wanda suka yi shugabanci na adalci suna fifita na ƙasansu a kansu. To amma sakamakon yanzu wanda yake su shugabannin suna fifita kansu ne akan wanda suke na ƙasansu, talakawansu. Da haka kira da nake zuwa gare su, kwanciyar hankalinsu da nutsuwarsu da kuma samun ci gabansu a rayuwa duniya da lahira shine su waiwayo wanda suke na baya su tallafa musu, kamar su tuna cewa su ma Allah ne ya tallafa musu ta wasu hanyoyi ta hannun wasu. To don haka su dawo su tallafa wa innan bayan Allah, su ma su samu ci gaba. Ba wani abu ne ke jawo fashe-fashe ba da wannan kidnapping da ake yi da 'yan bandit da suka yi yawa da daba, irin wasu da suka azurta kansu suka fifita kansu, wanda da za su waiwayo baya su duba wanda suke na ƙasa, da ba a samu irin wannan matsalolin ba. Da haka nake kira ga shugabanni, don Allah su dinga hange da lura da wanda suke na ƙasansu don su tallafa musu, musamman waɗanda suke zaman banza ba sa aikin yi. Don haka yawancin abin da yake kawo irin wannan rashin aikin yi ne da kuma abubuwa da suka ta'azzara. Sannan kira dai ga shugabanni, musamman abin da ya danganci wannan subsidy da aka cire na mai, wanda shi ya ƙara ta'azzara abin da yake a Najeriya yau, har ake wato samun matsaloli da yawa. Mutane suka shiga wani irin yanayi wanda ba sa iya cin abinci. In ma mutum ya sa abinci sau ɗaya, to ma ya gode Allah. Wannan shine samun kanmu da muka yi ciki. Da haka muna yi wa shugabanni fatan alkhairi, mai musu addu'a ta alkhairi da su waiwayo talakawansu su taimaka musu, su ma Allah ya taimake su. Wannan shine abu na biyu. Waɗanda kuma suke zaman banza, jobless a gida, su kuma abin da ya kamata su yi, su yi haƙuri, su koma ga Allah, su ci gaba da abin da yake na neman arziki. Yawancin samarin mu ba wani abu ne yake damun su ba, girman kai. Wannan shine abin da yake damun su. Da haka za su ga mai arziki ya fito da motarsa su dinga zandansa. Su kuma da za su koma su bibiyi tarihin rayuwarsa yadda ya taso ya zama mai arzikin nan, za su sha mamaki. Za ka ga mutum ne zai zo daga Nijar, daga wani gari, zai zo ya fara yin ayyuka, ko ya fara tura kura, ko ya fara yin shayi, sai ga yayi arziki, yayi gidaje, yayi wasu abubuwa da yawa a garinmu. Amma mu samarinmu ba ruwansu da wannan, so suke kawai su yi arziki lokaci guda. Don haka ya za su yi kuɗi? To wannan zuciyarsu ita kuma sunna ta rayuwa, ba yadda za a yi kai kuɗi lokaci guda. Allah Ubangiji da kansa yana gaya mana: "Walau basatallahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha." Allah Ubangiji ya ce: "Walau basatallahu rizqa li ibadihi", da za mu shimfiɗa arziki ga bayi, kowa mu bashi, Labagaw fil ardi, Allah ce da sai su zalunci a bayan ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah Ubangiji yana saukar da shi arzikin gwargwado yadda ya so, a hankali a hankali. Duk wani mai arziki da kaga ya tashi, in ka bibiyi rayuwarsa zaka ga ya sha wahala, ya bi mataki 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 har Allah Ubangiji ya kashi. Wannan sunna ce ta Allah wanda dole sai dan adam ya bi wannan rayuwa. To amma yau samarin mu so suke kawai su yi arziki lokaci guda, sakamakon suna ganin wannan aboki yana so, ya ga abokinsa ya wani abu ya kashe kuɗi, shi ma so yake yi wannan. To don haka ba yadda za a yi ya samu wannan abun sai ya bi ta hanya wanda yake gurɓatacciya. Don haka shi yasa samarin mu suka lalace, suka shiga daba da shaye-shaye da sace da kwacen wayoyi da ƙwace da haura gidajen mutane. To kaga wannan wani abu ne wanda yake wanda ba daidai ba. Da haka kira ga su samarin su yi haƙuri, su gyara zuciyarsu, su ci gaba da neman kuɗi ko da dako ne, musamman a kasuwanninmu. Duk wanda ya zo kasuwanmu yana dako, da wuya ka ga a shekara 5 bai zama wani ba, musamman kasuwanninmu na gefen nan, ko Singa ko Kwari. Yawancin 'yan Kwari da Singa duk yawanci almajirai da dako suke yi. Yau ga shi Allah ya ɗaukaka su, su ne masu kuɗi, su ne wanda suke mawadata a cikin kasuwanni. Ashe kenan kaga in muka duba, ba za mu ce lalle sai shugabanni sun mana abin da yake 100% ba. A'a, dole sai mun motsa, sai ka motsa sannan Allah Ubangiji, Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari a cikin mu, Allah Ubangiji sai ya shiryar da su hanyar mu. To wannan fassara ce wanda take mai faɗi. Duk inda kai ƙoƙari, Allah Ubangiji sai ya shiryar da kai yadda zaka samu arziki ba. Amma ba zai yiwu ya kasance kaga wani yayi arziki ba, kai kuma ka ce kana son arziki yanzu yanzu ta hanyar da zaka yi ƙwace ko kai fashi ko kai sata ba, ba zai yiwu ba. Da haka kira ga samarinmu su koma su ci gaba da abin da yake na sana'o'i. Komai kankanta sana'a, kar ka rena ta, wata ran sai ga kai ne mai arziki. Komai kankanta aiki, kar ka rena aikin, ko da dako ne ka je ka yi, wata ran sai labari. Da yawa akwai wanda yake a kasuwan nan yan dako ne. Ko ni kaina na fara da dako a kasuwan nan, amma yau gashi mutane nawa ne a ƙarƙashi na, mutane nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashi na. Da haka ina godiya ga Allah da wannan. Sannan abu na uku, kira ga waɗanda suke 'yan kasuwa wanda muke tattare da su, duk da mun samu kanmu a wani yanayi wanda yake na hauhawa farashi. Yau in kana da jarin 10,000, to in kana sayan abin nan na 10,000, sakamakon hauhawa farashi jarinka ba zai iya sayan wannan abin na 10,000 ba, bai faka sai wato jarinka ya koma misali 2,000. Da yawa wanda akwai wanda sun ban makasuwar saboda hauhawa farashi. To da haka kiran da nake yi ga su 'yan kasuwa, mu sauƙaƙa wa bayan Allah. Idan mun samu kaya da sauƙi, wanda yake duk zuciyoyin mu haka yake, muna azabtar da kanmu. Ya kasance na so abu mai tsada, na so abu mai sauƙi, kuma na zo na yi tsada, na sayar da shi da tsada. Sannan kuma ni ma in na je zan sayi wani abu, haka zan zo in sayi abun nan da tsada, ina jin zafin rai. Kaga muna azabtar da kawunan mu kenan. Ya kamata mu kiyaye wasu abubuwa waɗanda za mu ga cewa mun kawo sauƙi a karan kanmu, ba wai abin da ya danganci shugabanni ba. A'a, akwai abin da ya dangance mu mu a karan kanmu, mu 'yan kasuwa. Sai mun sauƙaƙa junanmu, kar mu dinga tabar da kanmu, muna tsawwala wa kanmu. Duk wanda yake ɗan kasuwa yana azabtar da wani, shi ma yana azabtar da kansa. Da haka ina kira zuwa ga 'yan kasuwanmu, mu yi haƙuri, mu sassauta akan dukkan al'amuranmu wanda yake na kasuwancinmu. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu juriya da kuma dagewa akan wato kasuwancinmu, ya ba mu liɗifi a cikin wannan kasuwancin namu. Da haka ina fatan alkhairi ga dukkan waɗannan 'yan kasuwa tamu.
Mun gode.
Na'am.